Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasance a wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Wasu ɗalibai da ke karatu a wata makarantar sakandare a unguwar Damaga a ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara sun tsere daga ajujuwansu ranar Alhamis lokacin da 'yan bindiga suka kai hari unguwar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mazauna unguwar sun ce maharan sun iso ne a kan babura sannan suka buɗe wuta nan take. Aƙalla mutum 13 ne suka mutu a harin, sannan an yi awon gaba da shanu da dama. Wani mazaunin yankin ya shaidawa Daily Trust cewa maharan sun iso ne da misalin ƙarfe 1 na rana sannan suka fara harbi. Ya ce ɗaliban na karatu ne a makarantar jeka-ka-dawo a unguwar kuma sun hango maharan ne ɗauke da makamai suka tsere daga ajujuwansu. Rundunar 'yan sanda ta jihar ta ce tana gudanar da bincike a kan lamarin. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin Arewa a Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro. Sai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kakka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya. Mun gode.